Bayan labaran duniya za mu kawo muku tattaunawa da Talatu Bonat, 'yar Najeriya da ke zaune a California inda wuta ta yi barna kusan mako guda, domin jin halin da ake ciki a wurin. A yau za mu ba ku dama ne ku kira ku bayyana muna ra'ayoyinku akan matakin da gwamnatin sojan Nijar ta ɗauka na haramta wa 'yan ƙasar waje marasa takarda ko kuma izini shiga ƙasar. Shin kuna ganin ya kamata kowace ƙasa ta ɗauki irin wannan mataki na kare wato kanta ko kuma kiyaye wato zaman lafiya? To amma kafin nan ga Hauwa da labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. Birnin Washington ya ɗau harami inda jami'an tsaro da wuraren binciken tsaro da aka tanadar domin kula da dubban ɗaruruwan 'yan kallo ke shirye tsaf domin bikin rantsar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Donald Trump da zai gudana a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, inda aka samar da katangar wucin gadi ta ragar waya mai tsawon kilomita 48 da ta kewaye harabobin. Bikin rantsarwar da za a yi a ranar Litinin idan Allah ya kai mu a kan dandamalin matakalar ginin Capitol da filin faretin zuwa fadar White House zai biyo bayan wani boron ƙarshen mako na abokan hamayyar Trump da ƙawayen jam'iyyu da kuma wani taron gangami na magoya bayan jam'iyyar Republican. Bikin rantsarwar na zuwa bayan neman rayuwar Trump da aka yi karo har biyu, da ya hada da na lokacin da aka so kashe shi a yayin wani taron gangami sa'ilin da aka harbo harsashi da ya gogi gefen kunnensa. Akwai wani harin da aka kai kan Amurkawan da ba su ji ba ba su gani ba da ya kashe mutane 14 ya jikata gwammai, yayin da wani tsohon sojin Amurka ya afka da mota akan dandazon jama'a a jajibirin Kirsimeti a garin New Orleans. A ranar ne kuma wani sojin na Amurka ya tayar da wani abu mai fashewa a wajen katafaren otal ɗin Trump da ke birnin Las Vegas, inda ya kashe kansa. Masu shiga tsakani domin samar da yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas sun ba ɓangarorin biyu wani daftari na ƙarshe a jiya Litinin bayan nasarar da aka samu a tattaunawar da ake yi, cewar wasu jami'ai da ke da masaniya akan batun. A ranar Litinin din shugaban Amurka Joe Biden ya ce haƙar yarjejeniyar na dab da cimma ruwa. Cikin wani jawabi da ya gabatar a ofishin ma'aikatar cikin gida domin bayyana nasarorin da ya samu kan tsare-tsaren manufofinsa kan ƙasashen ƙetare, Biden ya ce yarjejeniyar za ta samar da sakin mutane da ake garkuwa da su, dakatar da yaƙin, samar da tsaro ga Isra'ila da ba da gagarumar kafar samar da tallafin jin kai ga Falasɗinawa da suka wahala matuƙa a wannan yaƙin da Hamas ta somo. Mutanen da ke da masaniya akan tattaunawar sun bayyana nasarar da aka samu a tattaunawar da aka gudana cikin daren Lahadi zuwa Litinin a matsayin gagaruma. Sun ce tuni daftarin yarjejeniyar ya nuna a hannun Isra'ila da Hamas domin amincewa daga shugabanni. A ranar Litinin ɗin nan hukumar binciken laifuffuka ta FBI da ma'aikatar tsaron cikin gidan Amurka suka fitar da gargaɗi ga jama'a game da barazana daga masu tsatsauran ra'ayi da ka iya ƙoƙarin kwaikwayon harin da aka kai na ranar bikin sabuwar shekara a birnin New Orleans da ya hallaka mutane 14. Gargaɗin na zuwa ne mako guda gabanin bikin rantsar da zaɓaɓɓen shugaban Amurka Donald Trump a ranar 20 ga watan Janairu. Hukumomin tsaron biyu sun bayyana damuwa game da yiwuwar kwaikwayo ko kuma harin ramuwar gayya sakamakon yawan roƙon neman yin wasan taho gamar ababen hawa a matsayin wata dabara na yiwuwar sako wani mummunan hari na masu tsatsauran ra'ayi, cewar hukumomin cikin wata sanarwa. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Dakarun Rasha na kewaye wani muhimmin yanki a gabashin Ukraine da suka kwashe watanni suna barin wuta a cikinsa da nufin ƙwace shi, inda a yanzu suke mai da hankali wajen katse hanyoyin shiga da kayayyakin bukatu zuwa yankin, cewar wani jami'in Ukraine a jiya Litinin. Dakarun Rasha a yanzu na zagayewa ne kan muhimman wurare a Pokrovsk, inda wani gagarumin ginshikin tsaron Ukraine ya ja musu daga da ya sa akan tilas suka sauya akalarsu zuwa kan wata babbar hanya da ta tashi daga yankin zuwa tsakiyar birnin Dnipro na Ukraine, kamar yadda wani mai magana da yawun wata karamar rundunar soji, Manjo Victor Trekhovoy, ya shaida wa kafar labaran Associated Press. An bayyana cewa wannan hanya tana da mahimmancin gaske wajen shiga da kayan cimakar dakarun Ukraine da ke daukacin yankin. An yi hasashen cewa rage kaimin zirga-zirga a hanya zai haifar da mummunan cikas ga Pokrovsk.
Trehube ya faɗa ta saƙon WhatsApp cewa ya zuwa yanzu haƙarsu bata kai ga cimma ruwa ba, kuma dakarun Ukraine na aiki tuƙuru domin tabbatar da ganin burinsu bai cika ba, kamar yadda suka gaza yin nasara a baya na ganin sun kama birnin. A ranar Talatan na Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce adadin mutanen ƙasar Haiti da suka arce daga gidajensu sakamakon tashe-tashen hankulan ƙungiyar 'yan daba da ya riƙa ƙaruwa tun a bara ya yi matuƙar muni. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ƙididdiga ta baya-bayan nan ta nuna cewa mutane miliyan 1.41 da yawansu da aka ɗaiɗaita daga gidajensu ne ke faɗi tashi da ƙarin buƙatar tallafin agaji. Mai magana da 'yan hukumar, Kennedy Okot Omondi, ya shaida manema labarai cewa a watan Disambar shekarar 2023 an kiyasta yawan mutane da aka ɗaiɗaita daga muhallansu sun kai kimanin 315,000. Ya ce tun bayan shekara guda adadin ya ninka har sau uku na miliyoyin mutane da tashin hankalin ƙungiyoyin dabar suka tarwatsa. A babban birnin ƙasar Port-au-Prince, hukumar ta kula da 'yan gudun hijira ta ƙara da cewa yawan mutanen da tashin hankalin 'yan ƙungiyoyin dabar ya ɗaiɗaita a Haiti ya ƙaru da kashi 87 daga cikin 100 da ya kai ga rushewar muhimman ababen buƙatar rayuwa, musamman kiwon lafiya da matsalar ƙarancin abinci.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa da Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu bari mu leƙa jihar California, inda iska mai ƙarfi da busassun ciyayi suke ƙara ta'azzara tashin gobara a kudancin California, in ji jami'ai. Gobara wacce tafi yin barna a tarihin jihar ta kashe mutane akalla 24 tare da raba sama da 100,000 da muhallansu. Grace Alheri Abdu ta tattauna da Talatu Bonat, 'yar Najeriya da ke zaune a jihar California, inda wannan wuta ta yi barna kusan mako guda, domin jin halin da ake ciki, ga kuma bayanin da ta yi.
A jiya dai aka ce mutane 24 sun mutu, ko da shike ban ji news da safen nan ba. An ce a zauna dai da shiri don iska, an ce iska zai sake tasowa, so an ce a zauna da shiri, musamman wuraren nan da wuta ya kakama. Ana ce sauran wurare dai ba san yadda iskan zai juyo ba. Ana ce yanzu dai a shirya akan cewa in aka ji shela akan cewa ai gudun hijira, mutane su tashi su bar wuraren da suke.
To ko kin bayyana cewa duk da yake ku ba daidai inda wannan wutar ta tashi kuke ba, amma da yake kuna kusa kuma hayakin nan ya shafe ku, ta wace hanya ya shafe ku, ya kuka je?
Iska ya ɗauko hayakin, gari duk ya zo da hayaki. Waɗansu ma masu ciwo kamar asma, abun ya zo ya dame su ƙwarai da gaske. Waɗansu sun tashi sun bar wurare a unguwannin da suke zama, sun tafi wani anguwa domin kada su samu su shaka wannan abu. Waɗanda sun samu sun shaka sun yi ta fama da wannan ciwon asma ɗin nan. So wasu suka yi ta amfani da Ventolin, abin da suke sha ya taimake su wajen numfashi.
To yaya wannan wutar dajin ta shafi rayuwar yau da kullum a inda kuke?
Eh to, a yanzu dai wutan ya sauka, mu wuraren mu bai iso ba, iskan mun samu iskan, amma wutan yana nisa da mu. Ya ɗauki wutan bai iso wurin mu, an samu an tare wutan da bai samu ya wuce ya iso wurin mu ba.
To iya sanin ki akwai waɗansu da suka fito daga wajajenmu ko da wace ƙasa ta nahiyar Afirka da kuka samu labarin wannan lamari ya shafe shi?
Eh to, ban ji dai wani daga wanda ya fito daga wuraren Afirka ba. Amma dai na san cewa mutane mu suna zama ta wuraren da wutan nan gidaje suka koko ne, sai dai ban san wani a yanzu, ban ji wanda na sani cewa wutan nan ya shafe su ba.
To kuwa nan na san dai jihar ku tana da girma kamar kowaɗanne jihohin Amurka, daga gari zuwa gari, duk da yake kuna jiha ɗaya, wani lokaci ma ko da kuna birni ɗaya saduwa takan zama da wuya saboda yanayin aiki. Kuna da wata ƙungiya da inda kamar bala'i ya faru irin haka, ko kuma ko na jin daɗi ko kuma na bala'i, za ku iya tuntuɓar juna ƙanƙanin lokaci kusan abin da kuke ciki? Akwai wata ƙungiya irin haka da ta haɗa kan ko da 'yan Najeriya ko kuma 'yan ƙasashen nahiyar Afirka nan?
Eh, akwai wata ƙungiya da akan haɗu, amma ba ko da yaushe ake samu haɗu ba domin aiki. Aikin mutane na nan daban-daban, lokacin da mutane suke zuwa aiki daban-daban. So yadda akan ya kamata a haɗu ba a haɗu yadda ya kamata. Ko da shige da ana ƙoƙari ana haɗuwa, amma dai wani lokaci mutane sukan zo da yawa, amma wani lokacin.